'Yan takarar shugaban ƙasa na manyan jam'iyyun siyasa sun fidda abokan takararsu a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Kwanaki 5 da yin babbar sallah, amma har yanzu wasu mutane na ci gaba da gudanar da bukukuwansu. Jihar Zamfara ta kasance kan gaba a kafafen sadarwa kan fama da matsalar tsaro. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, farashin kayan abinci da wasu sauran muhimman abubuwa sun tashi a lokacin bikin sallah babba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, tsohon jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya taimaka wajen shirya yunƙurin juyin mulki a ƙasashen waje. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta lallasa Liverpool da ci 4-0. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. 'Yan takarar shugaban ƙasa na manyan jam'iyyun siyasa sun zaɓi abokan takararsu a shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2023, yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya zaɓi Ifeanyi Okowa, sai kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da ya zaɓi Dr. Datti Baba a matsayin abokan takararsa. Sanata Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar All Progressives Congress ya ɗauki Sanata Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno, a matsayin abokin takararsa. Tikitin jam'iyyar APC musulmi da musulmi shine ya fi janyo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, musamman mabiya addinin Kirista da suka yi kukan rashin daidaito da jam'iyyar APC mai mulki ta yi musu. Domin jin ra'ayoyin mabiya addinin Kirista a jihar Zamfara, 'yar jaridar mu Sumayya Dosara ta zagaya wasu majami'u domin jin ra'ayoyin shugabannin addinin Kirista da mabiyansu.
Gaskiya wurin da aka samu damuwa kenan. Najeriya ita ƙasa ce mai al'adu daban-daban, mutane kuma masu tsoron Allah. Ba zai yi kyau a ce an samu mutane daga wurare daban-daban a kawo su a haɗa su tare, a kawo su cikin siyasa, saboda abun da yake nuna tasirin siyasa kenan, ana kawo mutane da al'adu daban-daban. A gaskiya ba shi da kyau, kuma ba ra'ayina ni kaɗai ba, yawanci Kiristoci a Najeriya har da ƙasan waje. Saboda in mun bi tarihin siyasa a Najeriya tun daga farko, in shugaban ƙasa wanda shi musulmi ne, mataimakin shi zai zama Kirista. Saboda muna da addinai musamman guda uku a ƙasar nan. Muna da Christian, muna da musulmi, muna da masu bauta ma gumaka kuma. Abun da shi Tinubu ya yi ya zaɓa musulmi, gaskiya bai kyauta ba. In bai yi hankali ba, zai iya ya rasa, zai losing, zai iya rasa zaɓe ɗin. Shi shugaban ƙasanmu na yanzu, Buhari, in shi musulmi har zai iya zaɓa Kirista ya zama mishi mataimaki, ni ban ga mene zai sa Tinubu shi ma ba zai yi haka ba. Ni addu'a na, in zai iya canja ra'ayin shi kamin ya ce da ya sani.
A halin yanzu dai wani mai sharhi kan al'amuran jama'a wanda kuma ƙwararre ne a fannin kimiyyar siyasa a jami'ar tarayya ta Gusau, Dr. Aminu Idris Gusau, yana a ɗakin taron mu domin tattaunawa kan lamarin.
Dr., barka da zuwa.
Barka dai.
Yawa, menene matsayinka game da Muslim Muslim ticket?
Ban ga illan shi ba. Kuma ban ma san abin da ya sa mutane suka mai da shi wani abu ba. Maganar gaskiya ita ce, mun samu kanmu a wani yanayi a wata ƙasa wadda muka mai da abin da ba komai ba komai, abin da har komai kuma muka mai da shi ba komai ba. Idan aka yi maganar dimokuraɗiyya, abin da ake dubawa a tsari na shugabanci shine cancanta da inganci. Abin da muke fata ko da yaushe shine shugabanci da za a samar wanda zai samar da tsaro da kuma kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ya samar musu abubuwa na more rayuwa, na inganta rayuwarsu, kuma ya tsare rayukansu da dukiyoyinsu.
So idan ka ɗauki haka, sai ka ce to me alaƙar addini da kuma waɗanga abubuwan? Ni ban gan shi ba, bai dame ni ba. Abin da ya fi damuna a koda yaushe shine wane ne zai zo wanda zai tsare dukiyata, ya tsare rayuwata, ya inganta rayuwata, ya bani makarantu, ya bani asibitota da sauran abubuwan more rayuwa. Su ne ya kamata su dame mu. In aka ce an yi Muslim Muslim ticket ko kuma an yi Christian Christian ticket, ni gare ni dukkan su da immaterial, ba wani abun duba ba ne. Abun dubawa din shine su wane ne aka tsayar, sun san cancanta. Sai mu duba tarihin su, daga inda suka fi, daga inda suka yi aiki, me suka yi, me suka aiwatar ma jama'ar su, ya iya mulkin, yana da ilimin mulkin, sannan yana da inganci wanda za a bashi mulkin, sannan yana da amana wanda za a bashi mulkin. Daga ko ina kana iya samun su, kana iya samun su daga cikin Kiristoci, kana iya samun su daga cikin Musulmi.
To baka ganin wasu suna ganin ba a yi musu daidai ba, musamman mabiya addinin Kirista? Baka ganin su ma suna da haƙƙi a wakilce su a shugabancin ƙasa?
Suna da shi, ba wanda bai da haƙƙi a ƙasar nan, da Kirista da Musulmi da Bayarabe da Bahaushe. In muka ce shi za mu yi amfani da shi mu zaɓi wanda zai zama shugaba, muna da damuwa. Akwai Musulmi, akwai Kiristoci, akwai pagans waɗanda ba sa ma da addini. In mun ka fara haka nan, sai a ce to ma ya koma kan kabilanci mana, Bahaushe yayi, Bayarabe yayi, Inyamuri yayi, wa da kabilu kusan sama da 300 da wani abu. To ta yaya za a yi wannan? Abinda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce shine ƙasa ce da ba ruwanta da addini, secular state ce. Sannan ƙasa ce da take da ɓangarora guda uku: akwai ɓangaren majalisa, akwai ɓangaren zartaswa, akwai ɓangaren shari'a. Ba abin da za ka yi wanda ba za su taka maka burki ba a matsayinka na shugaban ƙasa ko na gwamna ko wani abu mai kama da haka nan, wani wanda ke riƙe da mukamin siyasa. So kin ga idan aka samu haka, to ta yaya wani zai ji tsoron Kirista ya zama shugaba ko kuma Musulmi ya zama shugaba, wanda idan aka yi abin da ba daidai ba yana iya ruga kotu, kuma kotu tana iya dakatar da ko menene idan aka yi? Sannan akwai majalisa ta tarayya da kuma ta dattawa waɗanda suna sa ido ga duk abin da shugabannin ke zartaswa, wanda ya daidai su bar shi, wanda bai daidai ba su taka musu burki. Kuma sannan majalisa ce da kowa a Najeriya yana da wakilci, Musulmin da Kiristoci.
To mutane da dama suna ganin irin wannan bambance-bambancen ke kawo tashe-tashen hankula a ƙasa. Menene ra'ayinka?
Bambance-bambancen mu ta hanyar addini ko siyasa ko ta hanyar addini ko ɓangaranci, ma'ana inda muka fito kenan, ko ƙabilancin mu bai taɓa kawo rikici a Najeriya ba. Abin da ke kawo rikici a Najeriya shine yin amfani da wannan addinin da ɓangarancin da 'yan siyasa suke don biyan buƙatun kansu.
Ana ci gaba da cece-kuce a kan fidda tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC na Sanata Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma musulmi ne. Yayin da Kiristoci suka nuna rashin jin daɗin su kan ware su daga tsarin mulkin Najeriya. Sai da Musulmai sun yi maraba da wannan zaɓen, ganin cewa zaɓen Kirista daga mafi rinjaye al'umma arewacin Najeriya ba zai ba jam'iyyar APC ƙuri'u ba. Wakilinmu Shehu Magaji na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Cece-kucen dai ya samo asali ne bayan bayyana tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Kashim Shettima, a matsayin mataimakin ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, yayin wata muhimmiyar ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a garin Daura na jihar Katsina. Sanarwar, wacce ta janyo jerin martani, ta haifar da cece-kuce tsakanin mabiya addinin Islama da Kiristanci a faɗin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Wasu daga cikin waɗanda suka yarda da fidda Musulmi a matsayin mataimakin Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wanda kuma Musulmi ne, sun haɗa da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta Najeriya, inda suka nuna goyon bayansu ga zaɓen Sanata Kashim Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta damu matuƙa da mafi yawan ƙuri'un Musulmai, musamman a yankin arewacin ƙasar nan, duba da cewa gurin kowace jam'iyyar siyasa shine cin nasara a filin zaɓe. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN, ta ƙi amincewa da tsayar da 'yan takara Musulmai a matsayin shugaba da mataimaki, inda ƙungiyar ta ce ɗan takarar shugaban ƙasa bai ba su kulawa ba a shugabancin ƙasar nan. Shehu Magaji, labaran SVTV.
Kwanaki 5 da gudanar da bikin sallah babba, har yanzu wasu mutane na ci gaba da bayyana yadda suka gudanar da bikin sallar ta Idil Kabir. Wasu al'umma sun yi bukukuwansu cikin sauƙi da walwala, yayin da wasu kuma suka haɗu da wahalhalu tsadar rayuwa da ya hana su ɗinka sababbin tufafi da kuma yanka ragon layya. Wakilinmu da ya zagaya garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, domin jin yadda al'umma suka gudanar da bikin sallar, ya aiko mana da ƙarshen rahoton.
Kamar yadda kuke gani, ga mu nan a kasuwar Kara da ke garin Gusau domin jin ta bakin masu sayar da raguna na yadda kasuwar ta sallah ta kasance a bana.
Sunana Abdullahi Hassan daga nan Sabuwar Kara Gusau. Kowa ya san waccan shekarar gaskiya mutane sun ɗan 'yan kuɗaɗe ga hannunsu saɓanin wannan shekarar. Kuma kaga irin munan jihar Zamfara, kusan kasuwancin nan jihar Zamfara ya ta'allaka ne ga biyan albashi. To tun da an riga an ta'allaka shi ga biyan albashi, kaga da zarar ba a yi albashi da wuri ba, za ka ga kowane kasuwanci ya yi tsit, baya tafiya yadda ya kamata. To kuma kaga an ɗan samu tsaiko, amma dai daga baya da an kai albashin kuma kaga komi ya buɗe.
Sunana Ɗanɗame Rago, Karar Gusau. To kasuwar bana alhamdulillah. Sannan mun haɗu da ƙalubale na 'yan kwangila waɗanda ba su zuwa su sayi raguna gare mu nan. Kuma mun haɗu da ƙalubale na an kashe mu na kasuwa, 'yan Gusau ba su sayan kaya gare mu. Sai dai su ce kasuwar ƙauye su sayi da su da 'yan kwangilarsu. To Allah ya gwada masu nasu iko. Duk wanda bai iya sayan rago sai ta macake, to bai samu yanda ya kaso ba.
Sunana Muhammad Said, kayan miya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala ga yanayin yadda kayan miya suka zo na cewa canjin yanayin lokaci yanda ya kamata. Mun samu kanmu cikin tsadar yanayin rayuwa, ga abubuwa nan sun yi tsada, amma dai yanzu bayan sallar ga to mun fara samun sauƙin abubuwan da ake sayarwa. Saboda da tumatir mun saye shi, babban kwandon shi mun saye shi naira 30,000 har 35, amma yanzu gashi muna sayar da, ana samun shi naira 15,000, 13, har 10,000 in ta kamata.
Sunana Ibrahim Hassan Mai Lemo. Hidindimun sallar bana sai dai mu ce alhamdulillah, tunda Allah ya ba mu lahiya, ta zo ta tarar da mu cikin lahiya kuma ta wuce lahiya.
Shin ka samu damar yin layya bana kuwa?
Eh, na samu damar yin layya.
Ko ka samu damar yin ɗinkin sallah?
To ni da yake gaskiya ba dama ga aƙida ta ko na ɗinki da sallah, in dai na dawo idi ni ba wai ina ɗinkuna ba ne na sallah. Majority na yin ɗinki bayan sallah ke ɗinki gaskiya.
In dai ka yi layya to kai shi ke
Yawwa, kuma yara sun samu kaga to ni ban da damuwa a kai.
A cikin shekarun da suka gabata, jihar Zamfara ta sha fama da munanan ayyukan ta'addanci a jihar, abin da ya sanya mutane da baƙin jihar shiga wani hali. Haka kuma ɓangaren zamantakewa da al'adu, siyasa da tattalin arziki na jihar su ma sun fuskanci koma baya. Hakan ya sanar da matakin da gwamnatin jihar tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro a jihar suka ɗauka na ɗaukar tsatsauran matakai kan don shawo kan matsalar. Domin tantance sahihancin waɗannan matakan ko akasin haka, mun gayyato jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar, SP Muhammad Shehu.
PPRO, barka da zuwa.
A barka ka dai.
To, wani bayani za ka yi dangane da yawan laifuffuka a lokacin bikin sallah babba da ta shuɗe?
Dama duk wani ɗan Zamfara kullum abin da a cikin zuciyar shi, saboda matsalolin da ake fama da shi na rashin tsaro, shine wani ƙoƙari jami'an tsaro suke yi na ganin cewa an rage yawan aikata laifuffuka. To, muna ƙoƙari sosai wajen ganin cewa mun yi maganin matsalolin tsaro da ake fama da su a jihar Zamfara. A misali, lokacin sallah nan, kamin lokacin sallah mun fito da tsare-tsare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da kuma duk masu ruwa da tsaki, musamman ma ita gwamnatin jihar Zamfara, domin a tabbatar da cewa an yi abin da zai kawo kyautata zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara. So alhamdulillahi, tsarurrukan da muka fito da su sun taimaka sosai wajen ganin cewa an yi bukukuwan sallah lafiya ba tare da samun matsaloli ba. Duk da shike akwai wuri bai wuce ɗaya zuwa wuri biyu ba inda aka ɗan samu 'yan matsaloli, amma waɗannan matsaloli ba su isa a ce Sallah an gudanar da ita ba cikin kwanciyar hankali ba. So kuma ko waɗannan wuraren da 'yan abubuwa suka ɗan taso, jami'an tsaro na 'yan sanda da sauran haɗin gwiwa an ɗauki matakai kuma an yi maganin waɗannan matsaloli, kuma tuni al'ummomi suka ci gaba da gudanar da al'amuransu a cikin kwanciyar hankali. Matakan da aka ɗauka na haɗin gwiwa wanda hukumar 'yan sanda ta yi ma jagoranci na samar da tsaro sun taimaka sosai wajen ganin cewa bukukuwan sallah an yi su lafiya kuma an gama su lafiya. Kuma har yanzu da nake magana da ke a nan, alhamdulillahi, muna samun kyautatuwa na zaman lafiya a wurare da dama a jihar Zamfara, kuma za mu ci gaba da gudanar da wannan ƙoƙari wajen ganin cewa mun haɗa gwiwa, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi da dukkanin masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro a jihar Zamfara domin mu tabbatar da cewa waɗannan matsaloli na tsaro da ake fama da su a wannan jiha sun zama tarihi.
Ko za mu iya cewa yawan laifuffuka sun ragu a halin yanzu bisa ga da can?
Insha Allah sun ragu, alhamdulillahi sun ragu. Domin in an dubi abubuwan da ke faruwa a sati 2, 3 da suka gabata da kuma yanayin da ake yanzu, so za mu iya buga ƙirji mu ce matakan da aka ɗauka suna yin nasara sosai.
To ya za ka iya bayyana yawan laifukan a lissafce?
To, kowa dai ya san matsaloli da muke fama da su na rashin tsaro a jihar Zamfara shine na waɗannan ayyukan 'yan bindiga da kuma sace-sacen mutane don kuɗin fansa da kuma tare manya-manyan hanyoyinmu ana ɗauke mutane da kuma kai farmaki a ƙauyuka. Su ne dai abubuwan da suka fi damuwa al'umma muna a jihar Zamfara. So su ma kansu ɗin, kamar ni bayani, an ɗauki matakai, matakan da aka ɗauka na haɗin gwiwa suna aiki sosai kuma sun taimaka sosai wajen ganin cewa an samu raguwar waɗannan miyagun ayyuka. Su kuma laifuffukan da ake aikatawa a cikin garuruwa kamar irin su fasa gidaje, ana sata, irin su kwace-kwacen wayoyi da kuma irin sace-sacen mashina da sauran irin laifuffukan da su dama an saba aikata su. So su ma an yi ƙoƙari an ɗauki matakai, an ga cewa matakan ganin cewa waɗannan laifuffukan, aikata laifuffukan sun ragu, kuma alhamdulillahi sun ragu insha Allahu sosai.
A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kafin kammala bukukuwan sallah babba, farashin kayan abinci, dabbobi da sauran muhimman abubuwa a kasuwanni daban-daban sun tashi. Wannan tashin farashin ba zato ba tsammani a kasuwannin Najeriya ya janyo wahalhalu da matsaloli a gidaje daban-daban, musamman ga talakawa da ma'aikatan gwamnati. Wakilinmu na 'yan kasuwa ya zagaya wasu kasuwannin Gusau domin jin yadda farashin kayan abinci ya tashi kwanaki 5 bayan sallah.
Alhamdulillahi, kasuwa ta gudana cikin yardar Allah kuma ta yi kyau bakin gwargwadon hali. An yi ciniki sosai, kai musamman ma da aka samu albashi, don daga 12 na dare na ranar jajibiri zuwa wayar garin sallah dabbobi ma suka yanke, har suka kai ma babu su. Don sakamakon haka ya zama farashin dabbobi ma sai da ya ƙara sama, don saboda masu buƙata suna da yawa, dabbobin sun yi ƙaranci. Farashin sallah yanzu dole dabbobin farashi ya sauka. Menene zai sa farashi ya sauka? Saboda buƙatuwar dabba ya rage.
Kan sallah, alhamdulillah, an yi kasuwa lafiya kuma an ƙare lafiya, kuma kasuwan akwai albarka, akwai ciniki sosai a ciki. Kuma abubuwan dai sun zo, wasu akwai hauhawar farashi, wasu kuma farashin akwai ɗan sauƙi. Daga kasuwan sallah zuwa yanzu babu dai abubuwan da suka irin ƙaru wurin farashi, sai abu ɗaya ne nake tunani, kamar ita shinkafa, farashin ta yanzu yana ɗan hawa ne, shinkafan gwamnati. Eh, kamar lokacin sallah abin da buhun shinkafa telan yake ana sai da shi a 30,000, 30,500, amma a yanzu shinkafan ya kai 32,000, wasu ma har da 2,500 tana iya kaiwa.
To, kun dai ji zantuka daban-daban daga bakin mutane daban-daban daga nan garin Gusau na yanayin yadda kasuwar ta sallah ta kasance. Sunana Yusuf Muhammad daga nan gidan talabijin na Standard Voice.
A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Mr. John Bolton, tsohon jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya kuma tsohon mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar shugaban ƙasar Amurka, ya ce ya taimaka wajen shirya yunƙurin juyin mulki a ƙasashen waje. Mr. Bolton ya bayyana hakan ne ga manema labarai bayan zaman majalisar na ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a harin da aka kai kan babban birnin Amurka. 'Yan majalisar a ranar Talata sun zargi tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da tayar da tarzoma a wani yunkuri na ƙarshe na ci gaba da mulki bayan ya sha kaye a zaɓen shekarar 2020. Haka kuma ya nuna cewa Trump bai isa ya janye wani juyin mulkin da aka shirya ba. A shekarar 2019, Bolton, a matsayin mai ba da shawara kan harkokin tsaro, ya fito fili ya goyi bayan kiran da madugun 'yan adawar Venezuela Juan Guaido ya yi na soji da su goyi bayan ƙoƙarinsa na hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro na Guzugu, yana mai cewa sake zaɓen Maduro bai halatta ba. Daga ƙarshe Maduro ya ci gaba da zama kan mulki. Yawancin masana harkokin ƙetare na tsawon shekaru suna sukar tarihin Washington na shiga tsakani a wasu ƙasashe, tun daga rawar da ta taka a juyin mulkin 1953 na Firayim Ministan kishin ƙasa na Iran a lokacin Muhammad Musaddiq da yaƙin Vietnam zuwa mamayewar Iraki da Afghanistan a wannan ƙarni. Amma abu ne da ba a saba gani ba jami'an Amurka su fito fili su amince da rawar da suka takawa wajen tada tarzoma a ƙasashen ƙetare. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta fara shirye-shiryen tunkarar kakar wasa ta bana. Dan wasa Erik ten Hag ya yi nasara a lokacin wasan sada zumunci da suka yi da Liverpool a Bangkok ranar Talatar da ta gabata, inda Jadon Sancho, Fred, Anthony Martial da Facundo Pellistri suka zura ƙwallo a raga. Sancho ne ya fara cin ƙwallo a minti na 13 kacal da fara wasan, inda ya yi tazarar rashin nasara a bugun daga kai sai mai tsaron gida Alisson. Sai Fred ya ƙara ta biyu bayan mintuna 30 da bugun daga kai sai mai tsaron gida, yayin da Martial ya ci 3-0 bayan mintuna 3 kacal. Fred ne ya zira ƙwallayen da aka zira a ragar a farkon rabin wasan, inda ya ɗauki ƙwallon a waje da akwati kuma ya aike ta akan Alisson. Komai ya bayyana kamar zai shirya wa Manchester United, amma mai tsaron gida De Gea na farko ya kasa kammala cikakkun mintuna 90. Masu kallon mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanan su. 'Yan takarar shugaban ƙasa na manyan jam'iyyun siyasa sun fadda abokan takararsu a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Kwanaki 5 da yin babbar sallah, amma har yanzu wasu mutane na ci gaba da gudanar da bukukuwansu. Jihar Zamfara ta kasance kan gaba a kafafen sadarwa kan fama da matsalar tsaro. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, farashin kayan abinci da wasu sauran muhimman abubuwa sun tashi a lokacin bikin sallah babba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, tsohon jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya taimaka wajen shirya yunkurin juyin mulki a ƙasashen waje. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta lallasa Liverpool da ci 4-0. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke da ku mu kwana lafiya.